Masu garkuwa sun sace ɗan minista Isa Ali Pantami, amma ya kuɓuta. Kuka zan yi ba dariya ba, in ji Zahra Diamond. Wani labari da aka dinga kishin kishin ɗinsa ya tabbata na cewa an sace ɗan ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Pantami mai suna Al'amin Isa Ali Pantami a jiya Alhamis a kusa da ginin NIDB da ke Bauchi. Sai dai abin da ya mai da labarin mara tushe shine kasancewar jami'an tsaro sun bayyana cewa ba su da masaniya kan lamarin. Haka zalika an tuntuɓi babban limamin masallacin Juma'an Sheikh Isa Ali Pantamin da ma wasu almajiransa, duka sun bayyana ba su da wata masaniya kan wannan lamari. Sai dai kwatsam a yammacin yau sai labari ya bayyana cewa an gano ɗan ministan, inda Aminiya ta yi rahoto kan lamarin. Majiyar na cewa ɗaya daga cikin malaman yaron ta shaida wakilinmu, mun fito ne daga gidansu, ya dawo gida yanzu an same shi a Dambam. Waɗanda suka sace shi suka ajiye shi a shingen binciken jami'an tsaro, daga nan ne aka dawo da shi gida. Ta ci gaba da cewa, daddare aka sanar da mu cewa an sace shi, amma mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, wanda suka sace shi sun yadda shi, in ji ta. Ko da yake bata yi wani ƙarin bayani ba. Babban limamin masallacin Juma'a na ministan Pantamin da ke Bauchi, Imam Husaini, ya tabbatar da cewa yaron yanzu haka yana gida. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, Muhammad Ahmad Wakil, ya ce ba a kai rahoton lamarin gurin rundunar su ba. Ya ce, mun tuntuɓi dukkan jami'an 'yan sandan da ke Bauchi, suka ce ba a kai rahoton lamarin ba, ko da ya faru ma ba su sani ba. Abin da muke buƙata daga jama'a shine su taimaka mana da sahihan bayanai game da masu aikata laifi a tsakanin al'umma don ɗaukan matakin da ya dace. Kuma idan akwai wata matsala su yi maza su kai rahoto ga 'yan sanda. Majiyoyi sun bayyana sunan yaron da Al'amin Isa Pantami, wanda ke zaune tare da kakarsa a Bauchi. Da fatan Allah ya kiyaye gaba ya ƙara karewa. Amin. Daga masana'antar Kannywood kuwa, jarumar da ta yi wa masana'antar kome bayan mutuwa aurenta, wato Diamond Zara, ita ce ta yi wani abu da ya saba wa al'adar jaruman masana'antar ta Kannywood, ta shagali da bidiri a murnar ƙara shekara da mafi yawancin su kan yi a duk shekara. Sanin kowa ne da wasu daga jaruman kan kashe dubbannan ɗaruruwa don shagali rana ɗaya kacal don murnar zagayowar ranar haihuwarsu, wanda akan tara jarumai a yi shagali, a ci, a sha, a yi raye-raye da yanka kek. Musamman jarumai irin su Maryam Yahaya, Mansura Isa, Ali Nuhu, Nafisat Abdullahi da sauransu. Na daga jaruman da suka fi ba wannan biki muhimmanci, wanda ko da ba a kashe kuɗi ba, akalla akan yi sabbin hotuna a wallafa tun kafin ranar, domin abokai su ɗauka su wallafa a ranar don su taya su murna. A yau ne ranar zagayowar ranar haihuwar jaruma Zahra Diamond ɗin, kuma ita ma kamar yadda aka saba, ta sanar da birthday ɗinta, inda ta wallafa wani bidiyo ba ɗan kwali aka tana bin waƙa gami da rubuta birthday ɗinta sauran 'yan awanni. Sai dai ko da lokacin da za a fara taya ta murna yayi, sai jarumar ta yi wata wallafa da ke nuna ba ta goyon bayan wannan al'ada ta murnar zagayowar ranar haihuwa, inda ta wallafa wani rubutu da ke cewa, na san kowa na jiran na sa hoto na ce yau na ƙara shekara ina murna, amma na zaɓi kar na yi hakan, duk da na sanar da zan ƙara shekara yau. Adadin shekaru na ya ƙaru da lambobi, amma abin da na sake dubawa shine a lokacin da na ƙara shekara, a wannan lokaci na rasa shekara a rayuwata. Shin murna zan yi ko kuka? Ni dai na zaɓi na roƙi Allah ya sa abin da ya rage min a rayuwata na yi shi akan hanya madaidaiciya. Amin. Ko da yake Zahra ba ita ce jaruma ta farko da ta baranta da wannan al'ada ba, amma abin da ta yi ya bada mamaki, duba da ba za ta rasa masu ɗaukar nauyin kashe mata maƙudan kuɗi da irin birthday ɗin da take so ba, ga kuma abokan sana'arta da za su bata gudunmawa wajen taya ta murna. Amma sai ta zaɓi ta yi addu'ar neman dacewa a ragowar kwanakinta, wanda wannan ya burge masoyanta. Wannan bayani na Zahra ya yi daidai da faɗakarwa wani babban shehin malami, Sheikh Ahmad Guruntum, a wata lakcarsa da yake cewa babu dolo irin wanda yake yin birthday.
Mun fahimta? Idan ka kalli duniya da idon basira, domin kallon ta da idon basira shine ka kalle ta yadda wadda ya yi duniyan ya faɗi ga yadda take. Duk lissafin da kake ma duniyan nan, wallahi ba gaskiya ba ne ba. Tunaninka ne kawai yake baka haka. Amma in kana so ka gane gaskiyar yaya rayuwar duniya take, to shi Allahn da ya yi duniyan ya ba da labarin yadda take. Alaihi salatu wassalam.
Ya ce mali wa duniya, ma ana fi duniya illa karakibin istazalla tahta shajaratin thumma raha. Annabi ya ce me ke gare ni da duniyan kunna? Annabi ya ce ai ni a duniya ba komai ba ne, ma'ana misali na a duniya kamar matafiyi ne da yake kan abin hawansa, sai ya tsaya a ƙasan wata bishiya ya huta, ya ɗaure dokinsa ko jakinsa ko raƙuminsa ko ya yi fakin ɗin motansa ya huta, sai ya dawo ya hau abin hawansa sai ya wuce. Wannan hutun da aka yi a gindin bishiyan, Annabi ya ce wallahi rayuwar duniya kenan. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce rayuwar duniya kenan. Kamar mutum ne matafiyi ya gaji yana tafiya, sai ya samu wata bishiya mai inuwa, sai ya sauka ya huta, sai ya zo ya hau abin hawansa sai ya wuce. Annabi ya ce haka duniya take. Yanzu ka ɗauko tafiya ne, akwai inda da ka je, akwai inda da ka je. Ai ya kamata kai ma ka gano akwai inda da ka je. Ga babanka ya tafi, ga mamanka ta tafi, ga limamin anguwanku ya tafi, ga wane, ga wane, ga wane ya tafi. Za ka je ko ba ka je ba? Ai in kana so ka samu dolo a duniya, to ka samu mai yin birthday. Ka samu mai yin birthday. In kana so ka san hakikan, ka fahimci wane bai san duniya ba, to ka samu mai yin birthday. Shi ba mai yin birthday ya ɗauka rayuwar karuwa take, shi bai san raguwa take yi ba. Asali yanzu idan Ubangiji ya zo ɗeba ma shekaru, zai ɗeba maka 70 ne ko 100 ko 150. To daga 100 nan sai a fara ragewa. Baɗi saura 90, baɗi saura 80, baɗi saura kaza, saura shekara ɗaya, saura wata 3, saura sati ɗaya. Shi kuma gara ya ɗauka gaba gaba shekarun su ke. To don Allah me abin birthday ka faɗa? Raguwan shekarun kan ne abin murna? Idan dai shekara 100 Allah ya baka, yau ka yi 70, to saura 30. To yanzu kai dama murnan karewan kai kake yi. Me abin birthday? Kana daɗa matsawa kusa da kabari kuma kana biki? Ai da karuwa suke yi. Yawwa an ramma. Haka ne. Da karuwa suke yi sai kai murna, raguwa ba suke yi. Shi kuma dan birthday ya ɗauka karuwa suke yi. Ina baka gane lissafin ba. Yanzu Ramadana ba muna ta azumi ba, watan raguwa yake ko karuwa yake? To shi dan birthday bai gane lissafin ba. Shi ya ɗauka shekarun karuwa suke yi, shi bai san raguwa suke yi ba. Kun gane magana? Kai birthday. An yallaɓon shekarun kan raguwa suke, karewa suke. In saura shekara 2 ka mutu, in shekara ta zagayo saura shekara 1. A lokacin abin da ya kamata ka zage da ibada, ba biki ba. Ka zage da ibada, ka daɗa kusantan Allah. In baka iya Qur'ani ba, ka samu malami sai ka iya karatun Qur'ani. Ka zage da su qiyamul laili, ka zage da lazimtan nafilfili, ka gyara imaninka. Abunda aka yi a baya barkatai, ka yi watsi da su ka tuba. Haka ake, ba biki ake yi ba. Jama'a mun fahimta? Idan ka haifi yaro, Allah sai rubuta mai shekara 40 zai yi a duniya. In yi shekara 1, yalla ɓoye, shi ma ya ƙara gaba ne. In ya ƙara shekara 2, ba murna ba ne, an zuke ne. In ya ƙara, an daɗa zukewa ne. In ya ƙara, an daɗa zukewa ne, har a zo a zuke su duka. Ita rayuwa ta duniya, haƙiƙan rayuwa ta duniya, Allah a Qur'ani yake cewa wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace. Allah ya ce illa lahawun wa la'ibun, face kawai shagala ce da wasa. Kun ji mai duniyan abin da ya faɗa? Kai in ka ɗauke ta wani abu ne serious, shi wanda ya yi duniyan ya ce wa ma hazihi alhayatu duniya illa lahawun wa la'ibun. Allahu duk wani abu da za a yi na shagala. Yanzu war haka inda zaka tafi filin ƙwallo, zaka je ka samu katti ana ta yi ko? Amma inda zaka koma bayan shan ruwa, zaka samu kowa ya watse.
Coach ya tafi, gola ya tafi, haka ne ko? Allah ce to duniya kenan. Wala'ib shine wasa irin wannan wadda yara suke yi. Zaka je gida ka samu yaronka ya ɗauki kara, ya rataya mishi yadi, ya hau yana doki ne, doki ne. Kai baban ai da ka iya rantsewa da Allah ba doki ba ne ko? To kai ma yadda ka ɗauki duniya, wallahi Allah ya ce yadda yaron.